Hikima TV.
Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kada ku manta kuna liking akan bidiyon mu, sannan ku yi sharing domin wasu su amfana. Kada ku manta, yanzu wannan channel, alhamdulillahi, mun kai matakin da YouTube za su fara biyan mu idan har kun taimaka mana kun kalli bidiyoyin da suke fitowa akan bidiyon mu, wato irin tallolin nan da suke fitowa akan bidiyon mu. Saboda haka muna roƙon da ku tsaya kuna kallon ta na minti, sorry, sakan 30, ba ta wuce sakan 30. A wata bidiyon kuma za ku ga ta fito kamar sau biyar ko sau uku ko sau huɗu. Da haka muna roƙon ku da ku tsaya ku taimaka kuna kalla mana wannan tallar, domin wannan kallon da za ku yi shine ribar da za su samu su ba mu. Amma idan ba ku kalla ba, ko da ta kai awa ɗaya bidiyon da ku kalli ko da ta sakan 30 ba ce, to ba za su biya mu ba. Kuma in kuka fara kalla kuka katsar, nan ma dai ba su biya mu ba. Saboda haka muna roƙon da ku tsaya kuna kalla domin ku taimaka mana, ku ƙara mana ƙarfin gwiwa kamar yadda Allah ya sa muke taimaka muku da sauransu. Mun gode kuma mun ji daɗi da bibiyar mu da kuke. Masha Allah. To a yau darasinmu da za mu yi, insha Allahu, kamar yadda na ya baya na yi darasi guda ɗaya a ci gaban darasin da muke yi ko kuma ci gaban shirin da muke yi na tarihin masana ko kuma tarihin magabata ko kuma tarihin manya-manya a ɓangaren kimiyya da fasaha. A satin da ya gabata ko kuma a lokacin baya mun kawo muku tarihi ko kuma ainihin tarihin kafuwar YouTube da yadda aka ƙirƙire shi tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu. So alhamdulillah, wannan zaɓin ku ne wanda kuka zaɓa da yawa daga cikin ku da muka yi zaɓe a cikin wannan tasha ta Hikima TV. Kuka zaɓi, kuka ce kuna so a kawo muku tarihin sanannu a ɓangaren kimiyya da fasaha da inda aka ƙirƙiri wasu abubuwan. Hakan ce ta sa muka fara da YouTube. To alhamdulillah, mutane da dama kun ji daɗin wannan na YouTube ɗin. A yanzu kuma ga mu ɗauke da asali da kuma samuwar dandalin Facebook, wato tarihin Facebook. Saboda haka bari mu fara. Dandalin Facebook ya samo asali ne a cikin watan Fabrairu a shekara ta 2004, shekara ta 2004 kenan. Kuma wanda ya ƙirƙiri gidan yanar sadarwar wani matashi ne mai suna Mark Zuckerberg a lokacin da yake karatu a fannin kwamfuta a jami'ar Harvard University da take ƙasar America. Ya fara gina wannan gida ne, wato Facebook na yanar sadarwa na Facebook ne, akan kwamfutarsa nau'in Mac. Kwamfuta nau'in Mac a ita ya fara a cikin ɗakin kwanan ɗalibai na makarantar da misalin ƙarfe 10 na dare. Daga nan ya sanar da wasu daga cikin abokan karatunsa su uku. Waɗannan su ma ƙwararru ne a fannin kwamfuta suke karanta. A lokacin ya kuma shigar da su cikin wannan aiki, wato ya shigar da su cikin aikin da yake yi kenan, don su taimaka wajen ingantawa tare da yaɗa wannan aiki da ya faro. Waɗannan abokai nasa su ne sunayensu kamar haka: akwai Eduardo Saverin da Dustin Moskovitz da kuma Chris Hughes. Sunayen nasu za ku ji wani iri da ke ba irin sunayen ba ne. Tunanin da ya haifar da waɗannan dandali na Facebook dai ya samo asali ne daga tsarin da wata makaranta ke bi wajen buga sunayen ɗaliban da ke makarantar tare da fannonin da suke karanta. Wato idan kun fahimta a nan, tsarin gina Facebook ya samo asali ne daga yanayin yadda wata makaranta suke kafa sunan ɗalibai ko kuma suke buga sunayen ɗalibai da kuma fannonin da suke karanta don rabawa ɗalibai, saboda a rabawa ɗalibai kenan, saboda a samar da sanayya a tsakaninsu. Wato abin da ya samo asali ne kamar a wata makaranta ana bugawa a takarda ko a littafi a sa sunan ɗalibai da kuma abubuwan da suke karanta domin sanayyar ɗalibai ta ƙaru a tsakaninsu. Wannan makaranta dai ita ce Phillips Exeter Academy wacce Mark ya halarta kafin zuwansa jami'ar Harvard. Wato sai da yayi waccan makarantar, sannan kuma daga baya sai ya zo ita wannan makaranta ta Harvard.
Daga wannan ɗan ƙaramin littafi da makarantar ke bugawa. Shi yasa na ce muku littafi ne dama makarantar suke bugawa. Wato kamar dai yanzu a ce photo album, idan ɗalibai sun kammala karatu suna irin wannan. To ita waccan makarantar mai suna Felix Extra Academy takan yi wannan ne lokacin da Mark ya baro ta. Ana yi akan rarraba ɗalibai domin a ƙara sanayya daga cikin a junan makarantar kenan, a junan ɗaliban cikin makarantar. A wannan lokaci ne ake yin ɗan ƙaramin littafi a makarantar ake rabawa ɗalibai, waɗanda sauran ɗaliban makarantar suka sanya wa suna Facebook, sun sa masa suna Facebook kenan, saboda kowanne akwai hotonsa da jiki, shi ne suka sa masa suna Facebook. Idan an mar fassara kamar fuskar a fassaran can dai kamar yadda yake nufi, fuskar littafi ko littafi mai ɗauke da hoton kogi ne a tsakaninsu. Mark ya ɗauko wannan sunan farko da ya fara a wannan dandali na Facebook, ya fara ne da suna thefacebook.com, kuma ya samar da waɗannan gidan yanar sadarwar ne ko dandali don ya yaɗa hotunan abokansa da kuma na wasu dabbobi, inda ya sanya wata manhaja da masu ziyara ke amfani da ita wajen jefa ƙuri'a a kan hoton dabba ko kuma wani mutum ko wani abokinsa ko kuma wani abokinsa da ya fi kyau da ƙayatarwa. Daga baya sai aka samar, bari in ƙara sharhi a nan, wato shi lokacin da Facebook ya yi shi ne akan an yi hoton dabbobi ko kuma hoton mutane, sannan ya ba da dama ga dukkan wanda yake amfani da shi yana jefa ƙuri'a ko yana dangwalawa. Idan wannan hoto ya burge ka sai ka dangwala, idan wancan dabban hoton ta burge ka sai ka dangwala. Wato dai abin ya zama kamar gasa. Saboda haka daga haka abin ya faru. To daga baya sai aka samar da yadda duk mai ziyartar shafin zai iya mallakar shafinsa na musamman don zuba nasa hotuna ko bayanai da kuma hanyoyin gayyatar duk wanda kake son ya zama abokinka. Da tafiya ta ƙara gaba, sai ƙwararru kan gina manhajar kwamfuta, wato computer programmers ko computer developer, suka fara samar da hanyoyin gina ƙananan manhajoji ko kuma masarrafai, wato application ko apps, masu sauwaƙe mu'amala da juna a shafin nasa na Facebook. Shafin Facebook na asali dai ya taƙaita ne ga abokan Mark Zuckerberg kaɗai. Daga baya sai suka faɗaɗa wannan dandali zuwa sauran ɗaliban da suke cikin wannan ita jami'a ta Harvard ɗin. Sai suka fara yaɗawa ko kuma sai suka fara faɗaɗa abin zuwa ɗaliban da ke jami'ar Stanford, wato sun ƙara abin daga makarantar Harvard ta koma zuwa Stanford. Da likafa ta ci gaba kuma sai suka sake faɗaɗa abar ya shiga dukkan jami'o'in da suke cikin America. Da abu ya gaba kenan. Daga nan suka ce 'yan sakandare ma na iya shiga su yi amfani da shi. Da abin ya daɗa ƙasaita sai suka faɗaɗa dandalin ta yadda duk mai shekaru 13 zuwa sama zai iya yin rijista ya mallaki shafinsa na kansa. A halin yanzu wannan dandali na Facebook na ɗauke da mambobi masu rijista waɗanda suka mallaki shafin kansu sama da miliyan 1,200, sorry, sama da biliyan ne masu da 100, sama da biliyan 1,100. Wannan ya sanya dandalin Facebook ya na sahun farko wajen yawan masu rijista da masu ziyara cikin jerin jadawalin abota. Yanzu sai abu na gaba, manufar samar da dandalin Facebook. Daga bayanan da suka gabata kan tarihin wannan dandali, mai kallo ko wanda yake saurara za ku fahimci cewa babbar manufar wannan samar da dandali, wato na Facebook, irin ta abota ko kuma zumunta kenan, wannan shi ake kira da social networking. Wannan tsari ne a fili yake, amma ba kowa ke iya fahimtar hikimar ba. Wannan tsari ba sai wanda ya mayar da hankalinsa kan dukkan ababen da masu shafin ke dandalin suka samar wajen aiwatar da wannan sadarwa a tsakanin jami'a. Daga cikin tsare-tsaren wannan dandali da za mu duba cikin jerin abubuwan da muka zayyano muku ko kuma abin da muka karanto muku, za mu kawo nan gaba, akwai manhajar saƙonni, wato message. A cikin Facebook akwai manhajar saƙonni, wato message. Sannan akwai ta neman abota, wato friend request, da manhajar hirar gida, hirar gani gaka, wato chatting kenan, da manhajar sadarwa wato ko kuma sanarwa, wato notification, inda za ka na sanar da za ka ga sanarwar da ake maka ko kuma duk wani abin Da kake da shi ko kuma kake yi a cikin shafin na Facebook ana sanar da kai. Wasu daga cikin waɗannan tsare-tsare sun haɗa da manhajar zaure ko dandali, wato groups ko kuma page, inda jama'a ke tattaruwa kan al'amuran da za su tattauna a kai. Akwai manhajar shafukan tallace-tallace, wato pages, waɗanda ke bayar da damar tallata hajoji ko kuma manhajoji ko wasu kayayyaki ko wani gwarzo kamar yadda muka sani. Bayan haka akwai kuma tsare-tsare da aka samar wa mai shafi a dandali don inganta masa sadarwa tsakaninsa da jama'a. Daga cikin tsare-tsaren akwai manhajojin, wato apps, da kuma kafar samar da labaru, wato news feed, da ɓangaren tallace-tallace wa mai shafin shafukan wasu, wato suggested page, da suggested friend da kuma suggested group. Har ila yau akwai hanyar taimakawa mai shafin neman mutane ko duk wani abin da ya shafe su, hotuna na saisaye, wato likes, abokansu, garuruwansu, ƙasashensu ko makarantunsu da wuraren ayyukansu. Manhajar da take taimakawa wajen yin hakan kuma ita ce manhajar tambayoyi da ba ta ɓata, wato group search, wato group search da ke saman kowane mai shafin Facebook. Idan kun lura, a saman akwai tsarin wajen wannan nema. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke inganta sadarwa a tsakanin jama'a a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan abu na gaba shine nau'ukan shafin dandalin Facebook. Dandalin Facebook ba gidan yanar gizo ba ne mai ɗauke da shafuka 'yan ƙididdigai wanda suke sarrafa da server ƙwaya ɗaya ba, a'a, nesa da haka ne. Dalili a nan shine ƙera ta aka yi ko kuma gina tsarin nau'o'in bi tsarin shiga na kafar kwamfuta, wato desktop app. Suna da tsarin shiga na kafar kwamfuta da kuma desktop. Akwai nau'ukan masarrafa shigan shafukan yanar gizo da akan turanci akan kiransu da browser a harshen Hausa, sorry, a harshen Turanci kenan. Sannan abu na gaba shine tsarin shiga shafin Facebook. Kamar dai yadda kowa ya riga da ya sani, a tsarin shiga Facebook akwai rijista. Bayan rijista akwai yadda za ka yi rijista. Da ka shiga rijista, za ka fara sa sunanka ne, sai kuma ka sa sunan mahaifinka, sannan sai ka sa matsayinka, gender male ko female, sannan kuma sai shekarun haihuwa kamar dai yadda kowa ya sani. Bayan shekarun haihuwa sai ka sa password da kake buƙata, sannan ka sake maimaitawa. Daga nan sai ka sa number wayarka. A wannan lokaci bayan ka sa number wayarka, za su tura maka da confirmation code ta cikin wannan lambar taka. To wannan confirmation code ɗin, to sai ka zo ka ɗauko shi, sai ka zo ka sa. Da zarar ka sa, sai ka yi amfani da shi, shikenan sai ya buɗe. Daga nan ka yi nasarar buɗe Facebook account. So daga nan za ka yi amfani da shi kamar yadda kowa yake amfani da shi. To Mark Zuckerberg a 2009 ya samu, ko kuma 2004 zuwa 5, ya samu tsaiko akan wasu waɗanda suka umarce shi da ya gina musu shafin. Sun yi ƙaransa a wata kotu da ke can ƙasar America, yayin da suka ce ya gina musu wani shafi na dandali. Sai daga baya bayan ya gina musu kuma, shi ma sai ya zo ya yi nasa. To a wannan lokaci ne sai suke tunanin akwai lauje cikin naɗi, domin kuwa ai suna tunanin kamar ya yi amfani da basirarsu ya zo ya gina dandalinsa na Facebook ne. To suka yi ta ƙaransa dai zuwa aka je kotu da dama, a je nan a je can, a ƙarshe dai ba su yi nasarar samun nasara a kansa ba. Har suka haƙura suka bari. Saboda haka wannan shine taƙaitaccen tarihin Mark Zuckerberg. Shi Mark Zuckerberg, taƙaitaccen tarihin Facebook. Sannan kuma sai shi kansa Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg asalin sunansa Mark Elliot Zuckerberg. An haife shi a watan Mai ne ranar 14 a shekara ta 1990, 1900, 1984, wato 1984, wanda ya zo daidai da shekara 36, a White Plains, New York a USA. Karatun da ya yi shine ya yi Harvard University ne, amma ya yi dropping out ɗinta, ya dakata da ita ne a lokacin da ya kai wannan mataki. Sana'arsa shine occupation kenan, shine sana'arsa internet entrepreneurship, Philippines and media. Sannan kuma lokacin da ya active na Facebook shine 2014, sorry, 2004, kamar yadda na faɗa muku. Kuma shine wanda ya ƙirƙiri shafin Facebook. Sannan garin da yake da shi a garin su kenan shine Dobbs Ferry, New York, USA. Yana mallakin a wannan shekara Mallakinsa ya kai dala biliyan dubu, sorry, dala biliyan 76.4, kuma shi ne shugaban kamfanin Facebook, wato CEO, Chief Executive Officer. Yaransa guda biyu ne, ‘'ya'yansa kenan wanda suke ƙannensa su ma guda biyu ne, yaransa su ma guda biyu. Akwai Randy Zuckerberg da kuma Donna Zuckerberg. Website ɗinsa shine shafin Facebook. So wannan shine taƙaitaccen tarihin Facebook da kuma shi kansa Mark Zuckerberg ɗin. Ina fatan kun ji daɗin wannan darasi kuma kun amfani da wannan darasi. Sannan kuma shi wannan website an gina shi ne da yaren kwamfuta na PHP. Baya da nan an yi amfani da wasu daga cikin CSS, sai C+, sannan kuma sai JavaScript da sauran wasu code ko kuma yaren kwamfuta. To, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan kuma ina fatan za ku yi comment akan shin wannan darasi wani abu ya koyar da ku, wani abu kuka fahimta akan wannan darasi ko kuma tarihin wannan mashahuri, wato Mark Zuckerberg. A nan ga abu ɗaya, abin da ya koyar da mu, ya koyar da mu haɗin kai da kuma jajircewa akan abu. A lokacin da muka fara, ya samu ƙalubale sosai da sosai daga wurin abokanansa. A lokacin da ya umarce su da su zo su yi aikin, sai wasu daga ciki suka ƙi. An ce abokanansa guda shida ya gayyata, amma sai uku suka ƙi, sai kuma uku suka yi. So kun ga anan jajircewa kan abu. Dan misali ka zo ka ce, "Wane, zo mu yi abu kaza," ya ce, "A'a," to ba shi ne nufin a'a ba ka iya wannan abu ba, no, za ka iya yi. Saboda haka za ka iya neman wasu kai. Sannan kuma abu na gaba ko kuma abu na biyu shine hannu ɗaya baya ɗaukan jinka ake cewa, in ji Hausawa. Wato idan har irin wannan abu ya taso za ka wani abu mai muhimmanci, to yana da kyau ka gayyato abokanka, ku zama kun haɗa group in group, kun aiwatar da wani abu, domin a nan ne basirar kowa za ta yi aiki. Wannan basirar su za ta zo ta nan, wannan basirar su za ta zo ta nan, wannan za ta zo ta nan. Kun ga haɗin kai, haɗin kai shine babban matakin da ya kawo su har zuwa wannan mataki. A yanzu haka gashi nan Facebook yana na bakwai a cikin jerin masu samun kuɗi na duniya, wanda a nan gaba ana tunanin zai iya wuce hakan ma, wanda a baya ya yi nisa sosai da sosai. So kun ga tun daga lokacin da haɗin kai suka haɗa kai a junansu suka ƙirƙiri Facebook, duk da ma wasu daga cikinsu sun yi bore, amma hakan bai sa ya karaya ba. Sannan da jajircewa da sauransu. Saboda haka wannan shine ƙarshen darasin nan. Muna roƙon za ku mana sharing don wasu su amfana. Sannan kada ku manta ku yi like akan bidiyon mu, kuma kada ku manta ku yi comment da ra'ayinku akan wannan labari. Mun gode.